Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Russia tana cikin Ukraine, ta invade Ukraine, tana yakan wannan ƙasar nan. Wato losses da Russia ke kwasan cikin Ukraine yana da ban tsoro. Adadin sojojin Russia da yake ana kashe su cikin Ukraine yana da massive, so so massive. Za mu zo mu duba ta wannan ɓangaren nan, mu yi lissafi, mu compare da wato previous battles da yake sun fight. Wannan abin da ke faru daga Ukraine, wasu na dukan shi kamar wani wasa ne, amma yaki ne babba babba. Kuma Ukraine over 3 weeks, ana cikin fourth week da yake suna stand their ground against Russia. Abin ya ba mutane duniya mamaki ƙwarai, domin in mutum ka lura da mutanen Ukraine, suna da very brave, ba wato kamar wasu wurare ba ne, suna da very brave, domin waɗanda suka gudu suka bar Ukraine nan, an samu over 300,000 sun cross back into the border su zo su defend kasansu. Wasu su mata ne. Mu yi tattaunawa yanzu nan on Qibla FM, mu duba wasu figures na yanzu nan, mu compare adadin nan da yake ni da kaina da na gan ya firgitar da ni, ya firgitar da ni. Mu have wannan discussion yanzu nan. Great. Waɗanda kuke tare da mu, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu, sannan kuma akwai nambobi mu da ake daukawa kira mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, in an ba da dama ya kira kinan, zaka ka kira ka zo ka fada wani magana ɗaya ko biyu. Amma ba kowane shiri ake buɗe phone lines a kira ba. Wani shiri na nan ba buɗe phone lines a kira, wani kuma ana budewa. Amma wannan shirin ya kanga maybe ba za mu buɗe line ba, amma dai in akwai need ne mun doki wani kira ɗaya kawai ya so mu gama da wani quick wato update ne za mu bayar, kuma mu compare wasu adadin na figures nan is historically, mu duba adadin nan yadda yake da not looking pretty for Russia. Daga Ukraine ina ce February 24th on a Thursday 2022, Russia ta shiga Ukraine da sojoji wanda adadinsu na da yawa, suka shiga wannan ƙasar Ukraine, suka soma sake musu bama-bamai, suna kashe wato mutane cikin wannan ƙasa, suna bata musu properties. Duniya an gani. To kuma wannan abin da yake ya faru daga Ukraine, duk duniya a wato vast majority an blame Russia, kama abin da take yi nan aggression ne da yake bai da ba su justify wannan aggression nan. In aka zo wurin doka, dokan duniya bai ba Rasha dama ta je ta yi wannan abin da take yin nan ba. Sa'an nan kuma yara, mata, tsofaffi, wato innocent civilians suna mutuwa inside Ukraine. Wannan ya kamata duk inda kake, komin fahimtanka sha'anin siyasa, ya kamata ka feel pain for wannan losses da yake innocent civilians, women, children and the elderly. Wanga group of mutane nan su ne the most vulnerable in ya zo wurin sha'anin yaki. Su ne ba su gane inda suke bi domin suna cikin tsanani ne. Russia ta zo da sojoji over 200,000 ta use cikin wannan operation. Estimate kuma ta shiga da kusan 150,000, wato sojoji 150,000. That's a lot of sojoji da suka shiga da surin nan. Very very serious. Kuma gaskiya kuma ya kamata ana fadiwa 150,000 troops in there suka aje, kuma sauran kuma border suna shiga da su yanzu nan. Wasu estimate kuma suka ce over 200,000 sojojin they already inside Ukraine. Wasu sojojin ana kama su, suna magana da bakinsu, sojojin Russian da aka kama su, su ce ba su san abin da aka kawo su su wurin ba. Suka ce wai kafin su zo wurin an musu karya, an ce musu kaman mutanen Ukraine suna jira su tarbe su da murna domin su zo su cece su. Amma wadda suka kaurin kuma ga abin da suke gani karara, mutane ba su son su cikin kasansu, suna son su bar su su yi zaman su.
Sojojin da bakinsu suke fadiwa. Wasu kuma suka ce kaman wai wata an kama su ne cikin Russia, aka masa musu suka zo Ukraine su zo su yi yaƙin nan. Da wannan labari ya fito farko, Russia shi ta deny, ta ce ba haka nan ba ne. Amma shekaran jiya shugaban wannan kasa Russia, Vladimir Putin, ya acknowledge, ya ce gaskiya ne, akwai waɗanda yake dole ne aka kai su wurin je su yaƙin nan, amma wai an komo da wannan mutane gida. To wasu da yake suna cikin binciken wannan abin suka ce har yanzu nan da yawa na nan, thousands da Russia suka masa musu su te yaƙin nan dole, domin wai ba su zuwa. Yasa wannan yaki, yaki ne da yake mutanen shi Putin da kanshi da yawansu ba su goya baya ya je yi abin da yake yi daga Ukraine nan ba, ba su supporting shi, domin kashe mutanen da ake yi, jarirai, mata da tsofaffin mutane musamman, kashe su da ake yi gaskiya yana da zafi, yana da ji. Ka zauna kawai ka ce wai a'a ba komi, a'a akwai komi. Rayuwansu yana da value, yana da value. Sannan kuma abin da Russia ke yin unprovoked, ta yi ta invade wato a Ukraine nan. To amma abin ban mamaki, manya-manyan kayayyakin yaki da Russia ta shiga da shi wannan wato kasan Ukraine, kafin su shiga wannan yaƙin, shugabansu Vladimir Putin ya gaya ma manyan-manyan mutane cikin cabinetin shi kamar kwana 3 zai yi wannan kasan Ukraine, ya ƙwace wannan kasan, kwana 3 zai yi. Abin da ya expect kenan. Amma da Russia suka shiga cikin Ukraine, yau za shi wato sati 4, da shi wata ke ga. Abin da ya ce za shi ya yi shi kwana 3, rana ɗaya, biyu, uku, ya ƙwace wannan kasan. Shi yasa bayan sun shiga cikin Ukraine nan, abin da suke zata ba shi ba ne. Mutanen Ukraine na suna da ƙarfi, suna da very brave, suna siye, ba suna zaune kawai ne ka zo ka pushing su ba. They stand, they defending the homeland Ukraine. To wani abu ne da yake ya ba mutan duniya ma mamaki, domin da daman da za a je wannan yaki aka ce Russia ta shiga wurin nan, wato she wasu suka doke shi kaman, oh, ba su da wani matsala tun da Ukraine ne, ba su da matsala. Amma abin da ke ciki ne, ba matsalan wasa suke fuskanta daga Ukraine ba. Su sojojin Russia nan ana kashe su adadin da yake yana da firgitarwa, yana da ban mamaki, yana da ban tsoro. Mu duba wasu adadin nan, figures nan. Ga estimating da aka bayar yanzu nan, current estimating nan. Cikin Ukraine wannan kasa, tun wannan sati 3 da wasu kwanukan da Russia ta shiga wurin da sojoji za ta je ta yake Ukraine nan, an kashe sojojin Russia 14,200, 14,200 cikin sati 3 da wasu kwanaki. In 3 weeks aka kashe sojojin Russia daga wato cikin Ukraine nan 14,200. Aka kuma bata musu 450 tanks, 1,400 other wato military vehicles, 93 jiragen sama, 93 aircraft an knocking su. Sannan ka zo kuma ga 112 helicopters, shi kuma an babata shi na Russia. Ga sunan 205 artillery systems an babata shi, 72 rocket systems an babata shi, 43 aircraft system an babata shi. Amma adadin da ke da ban tsoro shine sojojin Russia 14,200 da aka kashe. Manya-manyan experts in duniya na wurin shanin yaki suna cikin ban mamaki, ya ba su mamaki, domin so da yawa shi wasu suna zata kaman Russia nan wani strong military take da shi. Amma wannan yaƙin da suke yi daga Ukraine, Shi ya tona wannan asirin, aka gan karara kaman wato bayan da ake samani nan ba ne. To shi shugabansu kuma Putin, wannan abin da ke faruwa wurin nan ya bata mishi rai, kaman performance shi wurin nan bai da kyau, aikin da yake fata su wurin nan bai samun shi yanda ya zata, shi yasa ya yi zafi. To zafin da ya yi nan shi ne wannan experts suka ce shi ya fara sake bama-baman cikin gidajen kwanan innocent people, mutanen da yake ba sojoji ba ne, ana sake musu wannan abubuwan suna mutuwa cikin wato Ukraine. In ba haka ba, ta kaka aka koma yakan sojoji aka fara wulga wato missile cikin apartment buildings inda yake ana kashe jinjirai masu suna kwanan su, jinjiri da umma? Shekaran jiyan ga hospital inda mata ke zo su aihu, su zo da ciki, a zauna da su, a yi musu tattali, a tanye su, su sauke lafiya. Suna wurin ana haihuwa, Russia suka sake musu bama-bamai. Haka matan da cikinsu suke guduwa suke saukowa cikin stairs nan, da yawa suka mutu, ga su kwance. Wasu jinjiran da aka haife su, ga wasu kuma kwance wurin nan. Duka wai wani mutumi mai suna Vladimir Putin, shi akwai abin da yake so, shi sai ya kamata je kashe wannan innocent civilians nan. Abin ban mamaki. To wata baiwan Allah da ta ji ciwo da ɗiyanta, duniya kowa ga wannan baiwan Allah nan. Aka move ta, aka kai ta wani, ana fata save rayuwarsu. Ana cikin dabara shi man ta mutu. To jinjirin kuma ya bin man nan, shi kuma ya mutu. Wannan yaƙin, duk mutum da ke yana da hankali ya san abin da yake ciki, bai murnan kashe-kashen da ake yi mata wato innocent civilians, bai murnan abin da Russia ke yi daga Ukraine. Shi dai ka ga wani da yake zuciyan shi akwai kiyayya wasu garuruwan duniyan da yake in ya gansu cikin wani abu, shikenan abin daidai ne a kashe innocent people. To wannan mindset ya kamata a sake a bari. Russia ta taba zuwa wani yaki. Wannan yaƙin nan da Russia ta tafi 1979, wannan shekara 1979 Russia ta tafi Afghanistan. Yanda ta je ta doki sojoji, ita Russian ta kakara bodan Ukraine ta shiga take wulga musu bama-bamai. Haka Russia ta yi 1979 daga Afghanistan ta shiga wurin nan da sojoji. To da ta tafi wannan wurin nan, mu duba abin da ya faru wurin nan, za mu gane yadda wannan mission Russia daga Ukraine ya zama complete failure and disaster. Mu duba, sun da suka tafi wurin nan, Russia sun yi zama daga Afghanistan from 1979 to 1989, Soviet Union kenan lokacin nan. Lokacin ma suna da yawa, sun fi ma ƙarfi ya fi yanzu. 1979 to 1989, shekara 10 suka yi cikin ƙasar Afghanistan. Wannan shekara 10 da suka yi duka, mutane Afghanistan da sauran mujahidin, muhajihin ko menene sunansu, wannan mutanen nan, rebels nan, mujahidin, yes, sunansu kenan. Wannan rebels nan sun kashe mutane, sojojin Russia, Soviet Union, sun kashe su 14,453, 14,453, 14,453 suka kashe sojojin Russia daga wato Afghanistan. Amma cikin shekara 10 kenan aka kashe wannan 14,453 daga Afghanistan, shekara 10. Amma muka zo Ukraine, cikin sati 3 Ukraine ta kashe sojojin Russia 14,200. Abinda aka kashe wato daga Afghanistan sojojin Russia cikin shekara 10 aka kashe 14,000 453. Cikin sati 3 Ukraine ta kashe sojojin Russia 14,200. Ina mutum zaka duba wannan yaki ka ce abu na zuwa ma Russia daidai? Big failure, disaster for Russia inside Ukraine. Kamar da wasu kuke kallo kan screen ku, wannan tanks da kuka gan shi cikin anyan cikin garin Ukraine kenan, duka war tanks in Russia kenan aka destroy duka, and entire column kenan aka destroy. To in ka duba wa'anga figures nan, banda 14,200, ga kuma 450 tanks, 150 1,450 other military vehicles, 93 aircraft, 112 helicopters, 205 artillery system, wato 72 rocket systems, 43 aircraft systems. Abin nan ba shi ake fata da a gan Rasha tana yi ba, domin samanin mutane za su fani shi easy in suka je Ukraine. Amma abin da sa Ukraine ke samun wannan nasara, mutane ne da suna son kasansu, suna son kasansu. Rasha ta zatan suka zo wurin shikenan, sai kawai gudu a ce ku karɓi makullin gidan, ya zama kasanku. Amma ba haka suke samun shi ba. Sojoji suna magana, sojojin Rasha da haka masu ce wai an masa musu, ba su son su zo wurin, an masa musu ne. Kun gan wannan abin da suke wurin nan ba daidai ba ne. So sun bar mutane su gida, suka shigo gidan wasu suna kashe musu ‘ya'yansu, matansu, tsofofinsu da mutanen kasansu. Ina hankalin ke? Ba daidai ba ne. Inda kamar Ukraine ta je ta shiga Russia ta yi wani abu daga Russia ne, sha ce kamar wani abu ya faru she ta biyo ta zo ta rama. Ba yi haka nan ba, ba yi haka nan ba. Shi yasa abin da muke fata shine Vladimir Putin ya jawo mutanen shi su fita wannan kasan Ukraine na, su ba su right, su cire abin da suke son for future su. Ba kai ka zamo kana kasan ka, ka shigo kasan wani ka ce wa ka zo ka masa ma wannan kasan ta yi abin da kake so, kuma future ta basing kan yadda kake so aka za ta yi. Bai dace ba. Kasan ba ta yi maka komai ba, ba ta attack Ukraine, ba ta attack Russia ba. Russia ita ta attack Ukraine, ba wanda zai karyata wannan maganan nan. Shi yasa muna tattaunawa mon Cable FM yake da wuya ma wasu su zo suna wato dispute irin wanga key facts da yake muna aje muku. Fact ne da yake gashi nan, gashi nan da yake in ka gani baka ka deny fact nan, baka ka deny. Shi dai zamana kai yaki yana maka daɗi ne, ko a'a ya zamana kai wato baka son wani kasa ne kawai, shi yasa kake murna ana kashe yara da mata da kuma tsofi da kuma other innocent people. In ba haka ba, ya kamata ga gane karara kamar abin da Russia take yi daga Ukraine nan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Saboda yanda abin ya yi so desperate, ta soma wurga wannan bama-baman gidajen da yake apartment buildings, gidajen da yake an rent ana kwana, hospital da mata masu ciki suke aihuwa ana sake musu bama-bamai, wato kindergarten, inda ake karantar da yara kanana ana sake musu bama-bamai. Alhali ga sojojin da ya kamata kuna yaki da su. Amma me yasa ake use irin wannan strategy? Duk wanda yake ka fahimci ilimin yaki, in ka gan kasa ta soma sake ma wato civilian facilities irin wanga target tana ta zuba musu, to ta kasa wani ɓangare kenan. Adadin da ake kashe wasu sojojin Russia yanzu nan cikin sati 3 an kashe 14,200. Amma da suka je Soviet Union daga wato Afghanistan 1979 to 1989, within in 10 years an kashe musu 14,453.
Amma nan sati 3 an kashe musu 14,200. There you have it. There you have it. Abin da ke gudana wurin na yanzu nan, shi Vladimir Putin ya yi so desperate. Me ya ma shugaban Germany, Chancellor wato Olaf, yake gaya ma Olaf kamar wai yana cikin frustration. Aka ce mashi me yasa? Wai mutanen Ukraine na suna delay negotiation, suna delay kuma suna kakara wasu abubuwa, ya kamata su move da sauransu, suna delay. To nan alama ne kamar abin da ya zatan ba shi yake samun ba, kuma yana neman way out ya save facing shi, domin abin da military su suka je suka yi daga Ukraine sun sa kansu kunya. Russia ta sa kanta kunya, ta nuna ma kowa kamar karfinsu cikin film yake, cikin movies ne, cikin movies yake. Domin ku je yaki cikin sati 3 a kashe muku sojoji 14,200. Abin kunya ne, abin kunya ne wanda yake duniya ya girgiza mutane. Akwai wani bawan Allah da ya gama Cable FM, wai shi gaskiya ne yana duban fina-finai da shi ga an gwada ga wasu sun zo suna fada, shi a ce mutanen Russia ke ga suna kakashe, suna ƙoƙari so in je gan kamar a'a, 14,200 da kashe maka sojojinka cikin sati 3, a ba ƙarfi wurin nan. Kuma alama ne kuma kaman Ubangiji na tare da mutanen Ukraine, alama ne karara, don ka duba kayayyakin yaki da Russia ta zo da shi Ukraine, ta zo tana jin wuya cikin sati 3 da wani kwanuka, Ukraine ta kashe mata 14,200 of the soldiers. Ho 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 ho, abin yana da very disturbing da kuma revealing, ya tona asiri na Russia. Kuma bayan wannan yaƙin ya wato zai zamo ma Russia wani abin kunya for a long time to come, very long time to come, domin ya nuna karara zamansu. Gashi motocin da ya fito da shi ya ba sojojinsu su zo su yi yaƙin da shi, da yawan motocin an sinte sojojin sun maki kan hanya. Aka tambaye su menene, motocin ba su da lafiya, sun mabata. Amma duk da wannan ya tura yaran mutane cikin wasu tafi yaki. Ga sojojin kuma suna tsakiyar yaƙin, motocinsu ya bata, wasu sai su fita su shiga daji, cikin dajin sha kama su, a zuwa aje musu camera suna gaya yadda suka zo suka land cikin wato Ukraine, su gwada cewa ba su so. Gashi nan wani sojan ya ce ata abincin ci yana gagaransu, abinci ya ce they down, suna fata a fidda su wurin nan su koma garinsu. Wannan abin da ke gudana abu ne da yake duk wato intellectuals in duniya sun yarda kaman Russia ba ta da gaskiya, ba ta da gaskiya ci wannan shani. Kai jama'a waɗanda kuke sauraron mu duniya, da aka zo za a yi tattaunawa a vote, shin Russia tana da gaskiya ko dai tana zaluntan Ukraine ne? Jama'a, ku ji da kyau, a gaya duniya, Russia tana da gaskiya ko tana zaluntan Ukraine ne? Garukan duniyan da suka vote, 141 suka ce Russia ba ta da gaskiya, tana zaluntar Ukraine. Garuwa huɗu kawai suka sai da Russia. Duniya duka vote, jama'a, wanda suka vote. Wannan mutum use kwakwalwanka ka auna mana, use kwakwalwanka ka auna, ka gane cewa kaman karara Russia ba ta da gaskiya, Ba ka shiga gidan wani kana kashe mishi yara, mata da kana bata, kana kashe musu mata masu ciki duka kana kashe su, ka fito ka ce wai kana da gaskiya. Duk wanda ka gana maka wannan argument, mai shi nan bai sa abin da yake ciki ba. Sai dai maybe yana zo ya zauna ne ya ji wani abu kawai, shi mai faɗi wani abu domin a ce shi ma ya ba da wani contribution, shi ma ya faɗi wani abu, shi ne kawai. Amma in da ka saya kan wato ga takarda ka duba figures nan, kana add 1, 2, 3, 4, ka gane karara kaman zaluntan Ukraine ake yi, ana fitinan Ukraine. Kuma shi kasance kuma ita kuma tana stand firm yanda ake gan kaman Putin ya faɗi wai kwana 3 zai ƙwace Ukraine, ana sati 3 za shiga wata ɗaya da aka soma wannan fada, Ukraine ta kashe masojojin Russia, ta kashe sojojin Russia 14,200 cikin sati 3. Amma da Russia ta tafi wato Afghanistan, Soviet Union, cikin shekara 10 an kashe mata 14,453. To wannan na gwada maka man abin da aka kashe cikin shekara 10 nan shi aka kashe ma Russia cikin sati 3. Ina za ka zauna ka yi makanka karya ka ce wai abin da ke gudana it's okay? Suna cikin takaici, suna cikin wato tough situation, amma sun tun sun tura kansu cikin Ukraine nan. To yanzu suna jin wuya, suna pay price. Don lokacin da yake ana zaluntar wani, kar ka zo ka zauna kana fata mai shin yayi kama da irin kai sannan ka ce wai zaluncin bai dace ba. A'a, an zalunce shi. Mutanen Ukraine ana zaluntar su, ana zaluntar su. Shi yasa mutum kaka zauna wani wuri cikin Najeriya kawai ka ci alewa, ka ci wato ya, wani snack kuma ke da shi Najeriya, ni ban sani ba, amma na san dai akwai nono, ka sha nono kawai ka sa alewa bakinka. Ni na bayan Rasha, ni bayan Rasha nake. In ka ji suna wannan gadaman yaƙin ga daga Najeriya, shi ka fasa da dariya. He, ni bayan Rasha nake, anya ba ni bayan Rasha nake. Bai san komai da game da abin ba. Shi da ce mai shi kuma ce shi ma ya yi gadaman wani, shi ma ya gadaman wani. Ce dai ji wani magana kawai faɗi. In ba ka taka ka za kashe jinjirai ya zamo ba laifi. A'a, ta kaka za kashe mace mai ciki ya zamo ya yi daidai? Ta kaka za kashe tsofaffin mutane da suke mind their own business ya zamo daidai ne? Ta kaka wani zai shigo gidanka ya zo na sake maka bama-bamai ka rasa samu wurin kwananka ya zamo daidai ne? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ina da imani ƙasar da kake yanzu nan, in wata kasa daban ta zo tana sake muku bama-bamai wurin nan, ba za ka ce daidai ba ne, ba za ka ji daɗi ba. In kana da matanka tana da ciki, tana da ciki, she wani zo na sake mata bama-bamai cikin hospital inda aka kai ta ta yi ta haihu, ba za ka ce daidai ba ne, ba za ka ji daɗi ba. An kana da babanka soho wanda ya kasa tafiya, bai yayi tafiya, ya manyanta, ba san da za a yi da shi ba, amma ana sake mishi bama-bamai, ana yawo da shi left and right, ba za ka ji daɗi ba. In kana da yaranka da yake sun kasa zuwa su je su yi karatu makaranta domin ana sake ma makarantansu nan bama-bamai, ana kashe su cikin wannan makarantar nan, ba zai maka daɗi ba, ba zai maka daɗi ba. To wannan rayuwa ake ciki, Russia take yi ma Ukraine daga wannan ƙasar nan. Kari dai bai maka daɗi, to kare maka daɗi wannan wurin nan. Gaskiya ita ɗaya ne, in ka faɗi gaskiyan kuma sai ka gan kaman ka yi free. Nan Qibla FM mun ta faɗi muku gaskiya. Kuma wannan yaran mutane da ake kashewa daga Russia, adadin ya yi yawa ƙwarai. A 14,200 Russian soldiers killed wato in Ukraine. The war is going badly for Putin. Ya kamata Ya koma gida, ya save yayan mutane, ya save innocent lives, ya end wannan war nan daga Ukraine. Suna na Fuad Umar, muna faɗi muku gaskiya ne fa. Gaskiya muke faɗi muku. Kaka doki wannan sha'anin ga kamar wasa. Mutane ke mutuwa ba dabbobi ba. Mutane ake kashe ba dabbobi ba. Isa wanda kuke nan daga Najeriya, ni ba Rasha nake, a ni na bayan Putin, ni kaza nake, sai kana jin su kana, sai ka zauna kana jin su, ka kare sai ka je kana dariya cikin lungunka kamar duwa, they don't know what you're talking about. Naku ne kawai kiyayyan wasu kasa ya sa wurin ku kashe jinjirai ya yi daidai, kashe mata masu ciki ya yi daidai a wurinku, kashe mutane innocent people ya zama muku daidai. Ko domin kai kana kin wani kasa, an ce wannan kasa ne kuma ita na bayan wani, shi sa kai a kashe jinjiran nan, a kashe tsofin nan. Bad, backward mindset da mentality. Until the next one, ku stay blessed. Na hope dukan ku have a good day. Na ce muku peace.